Jihar Zamfara, kada mu ce wai da Dauda ya hau nan take za mu ga aiki komi. Wallahi akwai aiki ƙasa. Dan ɓannar da an ka jihar Zamfara, wallahi in ba irin Dauda an ka samu ba, shi da Allah ya mu arziki yana iranta kuɗi ya fara aiki. Wallahi ina gaya maka za a yi shekara A dole layi.
Za a yi bincike ne koko za a
To an gaja layi mun ci mana talakawan da sun kai mu. Ai shi talaka abin da ka so an so mai haƙƙin shi. Ai in talaka
Sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kamar yadda muka faɗa muku a wannan ɗaki namu na watsa labarai, kai tsaye muna tare da Injiniya Yahaya Garba Gusau, tsohon ɗan takarar jam'iyyar PDP a Gusau ta ɗai, kuma shine campaign coordinator na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Dan kai ɗaya, muna ma barka da zuwa a cikin wannan
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kamar yadda muka faɗa muku a kwanakin baya, irin wannan lokaci kuma irin wannan wata mai albarka, duk da yake hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana 15 ga watan 4 inda za a gudanar da zaɓen cika gurbi na majalisar Gusau da Tsafe da kuma ɗan takarar sanata. Kuma shi injiniya zakakuri ne wanda aka gudanar da wannan yaƙin neman zaɓe, kama daga sabon zababben gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Ranka yadda gashi kana ɗaya daga cikin jigajigan mutane waɗanda suka taka rawa kuma a wannan hukuma ta zaɓe INEC ta yi declaring cewa wannan zaɓe na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace is inconclusive, ma'ana zaɓe ne wanda bai cika ba. Amma kuma gashi yau muna da ƙasa da kwana 5 inda za a gudanar da shi. Ya kake ganin wannan zaɓe zai gudana a wannan rana?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ko kuma babban ɗan jarida wanda aka yi yanzu, Malam Bahassan, ina so in tabbatar maka yaƙi ne a gabanmu ba ƙarami ba, saboda inda ka ji an ce inconclusive, zaɓen cika gurbi kenan. Kuma mu ba za mu yi zanna ba don saboda muna da tazara mai yawa tsakaninmu da su. Ba za mu yi zanna ba, za mu hito kwanmu da kwarkwatanmu mu ida aikin da mun faru. Ko banza ruhunan da an ka soke nan Gusau, ɓangare na a madadin na coordinator na Gusau, durin wadda an ka soke kwara 40 ɗin nan ruhunan mu ne na PDP wanda mun ka ci, waɗanda kuma ba mu da haufi, ba mu da tantama. In za a buga zaɓe so 100, to ina gaya maka yau sauran kwana 5 zaɓe za ka dawo gaya mana ruwa guda ba za su ce in Allah yadda. Mun shirya kuma ba mu da kasala, za mu hito kuma za mu samu mutanen mu su hito, ba za mu sa kasala ba ko saboda watan azumi. Shi wannan zaɓe na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da ya kira Aliyu Bilbis inconclusive ɗin ga, to zaɓe ne na mu da aikin da mun kai can baya an ka soke, mu sake dawo a tabbatar da zaɓen mu ingantacce, kuma za mu tabbatar da haka in Allah yadda.
To, wani shiri kuka yi na tuntuɓar mutane? Ka san shi yaƙi ɗan zamba ne, kuma sau da yawa zaka ga ita jam'iyya hamayya kila suna nan ƙarƙashin ƙasa suna shirarwa. Kowane shirarwa ne kuka yi a yanzu?
Eh, ka san ita shiri shi in za a yaƙi ba ka tadda makamanka. Yanzu nan ne ka ga public ne, ɗan jarida haƙi, sannan kowa na ganin mu. To shi ɗan siyasa bai taɓa gaya ma ga shirin da ya yi, sai dai a gani a ƙasa. Amma ina tabbatar ma, ina gaya maka, ina da yaƙini za ka tabbatar da mun shirya insha Allah.
To amma jam'iyyar APC a jihar Zamfara tana zargin cewa wannan inconclusive da ya faru kusan kun so kuma su a gizo ne, shi yasa ba su yadda ba.
Shin ina ka taɓa ganin haka? Mu da ba mu da gwamnati, kai da baka da gwamnati za a ce kana a gizo? Kai baka da gwamnati, baka da soja, baka da ɗan sanda, baka da gwamna, baka da kwamishinan 'yan sanda, kuma a ce kai a gizo? Alhaji, talakawa ne tsagaran sun gaji da su, sun gaji da su. Kuma in zaɓe za a yi so 100 jihar Zamfara, in so 100 za a yi jihar Zamfara, talakawa za su kada yanga mutane in Allah, talakawa za su kada yanga mutane in Allah yadda.
To da ƙarshe, wanne saƙo gare ka ga al'ummar Gusau da Tsafe da kuma wayannan rumfunoni da aka soke kusan 60 da wani abu?
To alhamdulillahi, saƙon da agaran kamar yadda gaya ma, muna nan muna shirye-shirye.
To kuma su shirye-shiryen da muka yi sun sani. Kiran da muka yi gare su, su yi ƙoƙari meeting ɗin da mun kai da su na sirri, mu hito mu kasa, mu tsare, mu raka. Kada mu ga cewa wai mun riga mun ci zaɓe. Confirm da ikon Allah, ko ga kasa ta ga wai an san cewa mun ci zaɓe, ko kwance mu mun kai ba za su iya cin mana ba in Allah ya yarda. Amma dai za mu hito, mun ba su tazara. Yanzu Kabiru Amadu Mai Palace ya ba su tazara wurin ƙuri'a 13,000. To muna son tun da habba su gode mu Allah ba, sun kai tsaye sun ka ce aje inconclusive. To muna son mu ƙara ba su wasu 13,000. Zai daɗin gai mu ce mun ba ƙato tsere ƙuri'a ta 26,000. Kaga can lokacin da ya bari an ce an kare shi da ƙuri'a 13,000, to wataƙila da ɗan sauƙi sauƙi. Amma yanzu za mu kare shi da ƙuri'a 26,000 in Allah yadda. Kuma mutanen mu za su hito, za ka sha mamaki insha Allah. Ba tsoro, yadda ka san yawan can zaɓen mu mun ɗauka yanzu gaba ɗaya sabon zaɓe ne za a yi, ba mu ɗauka mu muna gaba ba. Saboda haka shiri mun shirya, kuma za ku gani insha Allah.
To mun ga fastoci na yawo a kafafen yada labarai na zamani, kama daga social media, inda muka ganin takararka kana neman Gusau ta ɗaya. Menene gaskiyar wannan labari da muke gani?
Eh, ba Gusau ta Na'am, to jama'a masoya ne, mutanen arziki, suka ganin cewa an biɗi Gusau ta ɗai, an yi fafataka, kuma Allah ya gani, to kuma Allah bai ba mu ba. To maimakon a ce mun jaye ma fatin ko kuma mun ja baya ga siyasar, sai aka ga Allah ya sa kuma mun ƙara ci gaba. Saboda mu abin da mun ka sani cewa Allah ka yi, kuma Allah in bai ka ba, ba wanda ya sai ka. Ka ga ni nan ban zuwa gidan babban ɗan siyasa kowa neman hwada ko neman mi. A'a, ni na biɗa ga Allah ne kuma na biɗa ga talakawa. Yanzu yanga bayan Allah, waɗanda mun ka gwagwarmaya Gusau ta ɗai da waɗanda mun ka yi gwagwarmaya tun inda mun ka yi, to su suka ga cewa ya dace to a zuwa biɗi Gusau Local Government. Saboda mun ce Gusau ta ɗayan alheri ce, Allah ya tabbatar muna. In ba alheri ba ce, Allah ya canza mana ya ba mu ta hita. To su ne suna ganin cewa biɗar Gusau Local Government ɗin ga kamar za ta yi mana zama alheri bisa ga Gusau ta ɗai. To kuma suna ƙoƙari, ni yadda ka gani haka na gani. Sannan ne duk inda ka ga ana kira gare ka, to kakka yadda ka ce baka ansa kiran su. Saboda idan baka ansa kiran su ba, wata rana kai za ka biɗe su, su kuma za su ƙi ka. To amma lokacin da an ka biɗe ka ga abu, ka hito ka ba Allah zaɓi. Idan Allah ya ka, ba wanda ya sai hana ka. In kuma Allah bai ka ba, ba wanda ya sai ka. To saboda haka mutane na ta kira ta ko ina, Gusau ta ɗai da Gusau ta biyu, duk an haɗu an ce a zo a yi waye jiji. To na gode ma Allah, irin kira kira na gani. Ni abin han mamaki ya kama wallahi. Na tabbatar da wanga abin daga Allah ne. Kuma ina da yaƙini in Allah da Allah zai bani insha Allah.
To, so da yawa in muka je tattaunawa tare da shugabanni ko kuma jagororin jam'iyyar PDP, wasu so da yawa, kamar yadda muka halarci taron manema labarai ga sabon zababben gwamna, inda yake cewa zai tafiya da kowa, babu maganar jam'iyya. Ya kake ganin shigo wasu wanda za su shigo daga baya, kama daga 'yan wanka haka da sauransu?
Eh, gaskiya ne, dole ga haka, saboda kai gwamna, gwamnan kowa ne kai. Amma ka sani shi yaƙi wanda an ka yaƙi da shi, an ka je an ka ciwo ganima, to shi wasu ya ƙoshi kamin a jawo wani. Ba wai, amma shi His Excellency, shi wa Allah ya ba shi gwamna, kowa nashi ne. Amma kuma adalcin da zai yi shine adalcin wanda sun ka bi shi tun ana ganin bai kai wa ya kai. To shine adalcin siyasa. Amma ba ka cewa ba ka yi da kowa, amma akwai roman demokaradiyya da ka zuwa. Roman demokaradiyya da ka zuwa, in ya zo to kai da ka wahala sai ka fara ƙoshi kamar a tuna da wani. Mu muna ma kowa wata alheri.
Kenan za ku anshi 'yan wanka ke?
A 'yan wanka yaushe kuma? To me za su yi mana?
Su zo a taya, kila wani experience ko wani
Experience ba wanda ba mu da experience muka cin zaɓe. Kai wanga zaɓe da mun kai, gwamna gaba ɗaya ruɗe ya ce sojoji 50 50. Bayan mu ne mun ka shiga sojoji, in gaya ma duk inda diba zai kama sojoji haka cewa wai mu ɗauko wasu da experience. Ai duk abin da aka tunani cikin PDP wallahi ba muna da shi. Kuma za ka sha mamaki, za a yi mulki wanda ba a taɓa yi ba jihar Zamfara in Allah yadda.
To ko kuna, wasu suna iya cewa kuna tsoron shigo wa 'yan wanka ne?
Mu ji tsoron shigo 'yan wanka su muna mi? Su ta mu ci zaɓe? Shin su ta mu ba mu ci zaɓe ba yanzu da rata mai yawa? To gaya min unhwanin su. Aka gaya min unhwanin su, kai ɗan jarida.
To da ƙarshe, wanne fata gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Fata ta ga al'ummar jihar Zamfara, yanzu mun yi addu'a, Allah ya ansa, kuma mun gode ma Allah.
Abin da ya rage mana guda yanzu, mu roƙan ma gwamnati alkhairi, sannan kuma mu yi hankuri. Jihar Zamfara, kada mu ce wai da Dauda ya hau nan take za mu ga aiki komi. Wallahi akwai aiki ƙasa, dan ɓannar da an ka jihar Zamfara, wallahi in ba irin Dauda an ka samu ba, shi da Allah ya mu arziki yana iranta kuɗi ya fara aiki, wallahi ina gaya maka za a yi shekara A dole layi.
Za a yi bincike ne koko za a
To an gaja layi, mun ci mana talakawan da sun kai mu. Ai shi talaka abin da ya so an so mai haƙƙin shi. Ai in talaka bai san za an so mai haƙƙi ne ko bai dan mu bai yi. Wallahi za a yi bincike duk inda dukiyar jihar Zamfara ta shiga, da izinin Allah sai mun kwato ta. Sannan kuma sai mun gwada ma duniya cewa lalle ga sun kasaci kuɗin jihar Zamfara, ga sun kasaci kayan jihar Zamfara. Muna labari yanzu ana ta kwasa ka, ana ta gwanjo, ana ta sayarwa. Mun sani za a dawo da su. Su bajin wai mai waƙa ya ce ku zo ku kashe kayan ku. To ba kayan gwamnati ya kanuhi ba, a'a, kayan su da sun aje, kayan su na sa'a ya kanuhi, ba ya kayan gwamnati ba. Muna labarin motocin su ka ta sayarwa, har firjin firjin da AC AC, duk muna labari.
Na gwamnati.
Muna gani.
Wannan ba zargi ba ne ba?
Ba zargi ba ne, za ka gani. Ba a yi transition committee ba, ka bari bincike zai kai. Ai duk inda za mu wani bincike za mu biɗe ka, kuma za ka gai.
To muna godiya masu kallon mu da sauraron mu. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Injiniya Yahaya Garba Gusau, kuma tsohon ɗan takarar Gusau ta ɗai, kuma shine campaign coordinator na Gusau na Honorable Kabiru Amadu Palace a halin yanzu. Dan kai dai muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da kuma ansa goron gayyatan mu.
Masha Allah, insha Allah zan ƙara gayyato ku ba daɗewa bayan sallah.
To wassalamu.
Saboda zan ansa kiran da mutane ka yi. In zan ansa kiran, zan kira ka ga jama'ar da suka kira da ni, ku ɗauka duniya ta gani, sannan ne kuma ku ku gani, sannan duniya sai ta yi alƙalanci. Shin a gano wanga bawan Allah wayannan da ya kira ne, shin mutane ne ko kuwa aljannu? In Allah da za ku sha mamaki.
To wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.